Daga ƙarshen ƙarshe, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ƙarƙashin kwamitin membobin 'yan majalisun guda 13 sun kammala binciken ƙwaƙwaf kan tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru Ahmed El-Rufai da ta gabata, wanda gwamna Uba Sani ya ƙorafin cewa tsohuwar gwamnatin ta bashi da tarin basussuka wanda ke barazana ga albashin ma'aikata da ci gaban jihar baki ɗaya. Kwamitin 'yan majalisun ya yi binciken batutuwan shige da ficen kuɗaɗe da suka haɗa da karɓar bashin nan cikin gida Najeriya da tsallake, da ba da kwangiloli, da batun tura da zarewar kuɗaɗe ta bankuna tun daga 29 ga watan Mayun shekarar 2015 zuwa 29 ga watan Mayun shekarar 2023 da ta gabata. Binciken ya kama wa gwamnatin El-Rufai da cin amanar gwamnati da cin hanci da rashawa da badakalar kuɗaɗe da handama da babakere. A lokacin da yake karɓar kundin binciken, kakakin majalisar dokokin jihar Kaduna Yusuf Tahir Liman ya ce mafi yawan basussukan da El-Rufai ya karɓa ko dai ba a yi amfani da su yadda kamata ba ko kuma an saɓa doka da oda wajen cin rancen. Liman ya ce sama da naira biliyan 423 ne suka yi layar zana a lokacin mulkin Nasiru Ahmad El-Rufa'i.
That the total amount withdrawn by the Commissioner of Finance and the Accountant General stood at 4,936,916,333 naira point zero kobo.
Binciken ya yi tsifar biliyoyin kuɗaɗe da aka fitar tsura cash a turance daga ofisoshi a tsohuwar gwamnatin Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i. Majalisar ta buƙaci hukumomi masu bincike kan cin hanci da rashawa da su gayyata tare da bincikar wasu daga cikin jami'an tsohuwar gwamnatin na Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i har ma da shi kanshi. Ta kuma buƙaci a dakatar da kwamishinar kuɗi ta yanzu da sakataren hukumar fansho da shugaban hukumar ilimin bai ɗaya da sauransu. Majalisar ta yi umarnin baranta kanta da wasu bankuna da suka baiwa gwamnatin El-Rufa'i rance tare da ikirarin bin sahu domin karɓar kuɗaɗen gwamnati a hannunsu.
The committee found dubious transactions, suspicious transactions, diversion, directly or indirectly, through different accounts by using special SPV account to siphon some of or most of all these monies.
Tun da farko gwamna Uba Sani ya ce alƙaluman basussukan da gwamnatin El-Rufa'i ta bar jihar da su sun haɗar da dala miliyan 587, sai kuma naira biliyan 85, sai kuma bashi naira biliyan 115 da aka bar 'yan kwangila da su. A saboda haka ne ma za a bi sahun wasu daga cikin 'yan kwangila domin jin bahasi. Daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Shaibu Abdullahi, Dimokuraɗiyya TV.